Da sauraron mu, barkanku da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Kallabi. Shirin Kallabi shiri ne da hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Tozali International da ke nan babban birnin tarayya Abuja ta ɗauki nauyin muku, inda shirin ke dubi na musamman kan muhimman batutuwa waɗanda suka danganci rayuwar al'umma ta yau da kullum, walau na zamantakewa ko ɓangaren gwamnati, inda mukan yi fashin baki kana mu yi jan hankali na musamman a cikin topic ko a cikin shirin. Domin gabatar da shirin yau ma dai kamar kullum, Basira Abdul Gabdo Tongo tare da in-house analyst namu, wato masu mana fashin baki na musamman a cikin shirin. Daga nan gefen akwai Hajiya Madina Dauda na Dabo, shahararriyar 'yar jaridar mu kuma shugaban Muryar Amurka a nan Najeriya, da kuma CEO na kafar Tozali International, Hajiya Maimuna Yaya Abubakar, waɗanda da su muke kasancewa a cikin shirin a kullum. Barkanmu da kasancewa a wannan mako.
Barka dai, Basira.
Na'am, da fatan ana lafiya.
Alhamdulillah.
To masha Allah, ya nuna haka a fuska.
Eh, ƙwarai.
Allah ya kara mana lafiya. To wannan haka yake, masu kallo da sauraro, yau ma tare za mu kasance a shirin, da fatan za ku gyara zama kana ku ƙara sautin akwatin talabijin naku, domin yau ma fa mun zo muku da maudu'i na musamman. Idan muka dawo hutun takaitaccen lokaci, shirin zai dora, a dakace mu.
Ina al'ummar Najeriya daga arewa zuwa kudancin Najeriya har ma da Afirka gaba ɗaya. Gidan talabijin na Tozali da ke kawo muku shirin Kallabi, shirin da muke duba batutuwan da suka shafi al'umma kai tsaye.
Daga ya gama yawo hotel, ya gama yawo da haka, sai ki ga ya ga shi to me yasa zai aure ta? Duk abin da dama yake kwaɗayi a cikin aure, in ya aure ta zai samu, ya riga ya gama samun shi.
Mu bi ƙa'idojin rayuwa da waɗanda addinanmu suka gindaya mana na girmama juna. Kin fahimta? In muka yi haka a zamantakewanmu, a hulɗanmu a waje, wajen gidajenmu, to sai ki ga an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Wanda muke kawo muku shi a duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare, inda muke sake maimaita muku shirin kamar yadda kuka buƙata a duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 2 na rana.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci, masu kallo da sauraro. Kamar yadda kuka ji na gabatar a shirin, yau za mu tattauna ne akan muhimmin batu wanda ya daɗe yana ci ma al'umma tuwo a ƙwarya, musamman a zamantakewa na yau da kullum, wanda fa ba tun yanzu ba, tun fil azal. Ba komai ba ne face shin ya kamata mace ta zauna a gidan aurenta ko da babu soyayya saboda ta hayayyafa, duk cin fuska, cin zarafi da za a yi mata, wanda na sani gidaje da dama na fama da wannan ƙalubale. Kan shi za mu tattauna, mai fashin baki, mu ga shin is it cancanta barin muku in gausa ko kuwa akwai kwaskwarima da ya kamata a masa. Kan wannan maudu'i za mu tattauna. Hajiya Madina, kin ji maudu'i da za mu tattauna a kai wanda ya zama ruwan dare, gidaje da yawa ana fama da wannan. To a naki mahangar ko tunani, me ake nufi da auren da babu soyayya? Shin kuma ita soyayyar tana kare wasu fitintunu ko na matsaloli na zamantakewa na aure?
Idan mutum biyu sun yadda da juna. Kin gane? In sun yadda da juna, soyayya ta ginu, to sai ko a riƙa kare wasu abubuwa.
To auren da babu soyayya fa?
To ai ni ina ga irin auren da ake cewa babu soyayyan nan fa irin auren da aka yi a zamanin mu muna 'yan mata.
Na'am, wato kuma kun yi auren da ba soyayya.
Eh mana, a'a, to iyaye ne kawai suna kina zaune sai a zaba miki miji.
Baki san shi ba. Kuma sai ki je
Kuma aka zaɓa miki mijin nan, baki isa ki ce a'a ba.
To ya wannan aure yake kasancewa? Mun san cewa dai sai da soyayya, sai an dan zo an ce miki "I love you" a ci wannan kazan sannan.
Ba lallai Wallahi ba lallai ba, ba lallai ba. Zamani ne ya kawo wannan zancen wani "I love you", saurayi ya riƙa zuwa yana hira. Kuma a zo a yi hiran wata ɗaya, wata 2, ran watan an shiga wata na uku kuma a zo ba a ganin saurayi. Kenan ba jituwa tsakanin shi da budurwar da ike zuwa zance wurinta. Kin ga to mutum nawa za su zo zancen kafin a kai ga aure? To abin da iyaye suka guda kenan a da suke zaɓar wa 'ya'yansu mata mazajen aure. Kin gane? To abin da su suke yi shine idan suka ga ana da gida amintacce da ike da samari da ba aure, kuma a wannan gidan an ga 'yan mata sun kawo jiki.
Sai a ga to bari a ƙara danƙon zumunci, a haɗa aure tsakanin waɗannan iyalan. To yarinya ba wai kila bata san shi ba, ta san shi, amma ba abin da ya haɗa su. Saboda haka ba wani zancen a ce a'a da soyayya a zuciyanta ko babu. Iyaye ne suka ga daman haɗa su.
Suka haɗa.
To su je can su zauna tare su gina soyayyan tsakaninsu.
Amma yanzu a naki tunanin, kina ga yanzu dai da kika san menene soyayya, ya auren soyayya yake, to ya wannan zamantakewan zai karko?
Kwarai kuwa. To ai ke ma ya kamata ki san cewa yanzu batun auren da ake cewa auren soyayya, anya ko auren soyayya ne a yanzu? Saboda yawanci sai ki ga samarin yanzu ba sa auren 'yan mata ƙanana da su ne za su ɗau nauyin komai a cikin gidansu. Sun fi son su je su samu inda aka riga aka ginu.
To ready made kenan.
Eh, suna neman ready made, su ma su je su sakata su wala, ba sai sun wahala ba. Su ganin suke wato auren nan da ake yi a ce namiji shine uba a gida, shine nauyin komai ɗin nan, matsala ce, wahala ce. Yawancin su ma ba su da aiki, sun yi karatun ba aikin. Kin gani? Kuma wanda ya karatu har ya kai ga digiri, ya yi digirgirma, sai ya riƙa ganin to ai ya ma fi ƙarfin ya yi aure daga ƙauyen garinsu.
Yanzu shi kawai ya ajiye soyayya a gefe, ya zaɓi rayuwar hutu.
Kin gane kenan. Saboda haka in ya gama ce kawai da Allah ya riga ya bata ta ginu, sai ya je ya neme ta, ya ce ita yake so ya aura. Shi ba soyayyan ya kawo shi ba, a cikin kokon zuciyarsa ba son ta ike ba, arzikinta kawai yake so. Abin da ya hanga kenan, abin da ya gani kenan. Kuma zai je ya neme ta. Ita kuma kila dama bata samu wani wanda ya aure ta ba, ko kuma ta zama bazawara ko wani abu. To sai ga wani yau ya zo ya dage shi fa sai ya yi auren nan. Sai ta ɗauka soyayyan gaske ne, sai ta yadda ta aure shi. Sai bayan an yi auren tukun ido zai rena fata.
Sannan asalin abin da ya kawo Saboda babu soyayyan tun fil azal.
Abin da ya kawo shi zai bayyana. Sosai kuwa. To amma kin ga iyayenmu da suke yin wannan auren, su suna yi ne don ƙarfafa danƙon zumunci, ba wai don wani abin nan ba. Ko ku je ku gyara zamantakewan ku. Eh, ba ku saba da juna ba, ku gina sabon. Ba ku san juna ba, ku gina sanayyar. Ku gina wannan sanayyar akan soyayya na junanku. Cewa eh, za ku iya haƙuri da juna ku zauna. Aure kuma abu ne fa da ba a yin shi wai don aure ya mutu. Ana yin shi ne abu da zai yawa, eh, har abada, rai ya raba. Kin gani? To a wannan zamanin ai an samu da yawa. Sai ki ga mata sun yi auren shekara 60 da 'ya'ya ga sunan burjik.
Ba taɓa jin kansu ba.
Ba wanda yake jin kansu. Kuma sun gina ma kansu wannan irin zamantakewan ne saboda ai gani suke in suka koma ba ma kamar ita matar in ta koma gida wajen iyaye ta je ta kai kuka, za a ce laifinta ne. Kin ga dama ba ita ta zaɓe shi ba.
Iyaye ne suka zaɓa, za a
fatattako ta. Tafi, kin ga zai zama kamar ta kai musu wani abu na rashin kunya.
Za mu dawo domin ki ɗora daga gurin. Hajiya Maimuna, idan na dawo ta gefen ki, shin auren da ake ba tare da soyayya ba yana cutar da yara a zamantakewa ko kuwa ya abin yake?
Wanda ake ko kuma wanda babu soyayya a ciki?
Wanda babu soyayya a ciki.
Yawa, saboda kin ga akwai aure da ake wanda babu soyayya. To maganan kin ga wannan tun daga ma foundation din babu soyayya, aure maybe arranged marriage. Akwai kuma wanda auren ne an riga an yi, but a cikin shi saboda halaye da aka samu a ciki sai kiga soyayyan babu. Ko ba haka ba? Akwai wani sayin da zaki ji couple suna faɗa, irin wanda suka ɗan yi aure suka ɗan daɗe, za su ce wai soyayyan nan kamar ana shiga auren yake ficewa daga window ya gudu.
Da yawa suna faɗin haka, eh.
So most of the time sai kiga abin da ke ajiye wasu shine in zamantakewan akwai mutunci, akwai ba cin zarafi, akwai respect, akwai waye waye, sai kiga mata sun haƙura, ko ba haka ba? Saboda mijin is responsible, su ma da being responsible, sai kiga an haƙura an zauna an yi building kuma wani irin relationship, kaman za a ce kaman yan uwantaka, kaman menene, kiga saboda 'ya'ya da komai a yi supporting juna a gina family.
Amma wannan rashin auren yana iya cutar rayuwar yara? Rashin soyayya a tsakanin ma'aurata.
Ina ga baki ina kai ki. So a hakan kuma saboda rashin soyayya a cikin auren yakan iya jawo, yakan iya cutarwa. For example, yanzu a ce maman da baban ba sa zaman lafiya, amma kuma ana ciki ana zama, ana zaman aure. So gaskiyan magana shine yana affecting in rayuwar yara, because duk abin da ake yi, especially in ku ba masu iya ɓoye faɗan ku da rashin hankalin ku ba, kuna yi a gaban yara, har gwanda wata rana akan ku girmar da yara a toxic environment, gwanda uwar ta tafi. Kin gane? Uwa kuma, wa'ansu iyayen kuma suna ganin gwanda su zauna a toxic environment ɗin nan saboda 'ya'yansu.
Kin gane? Ai su ma 'ya'yan suna son iyayen. Ba wanda zai so ya ga uwar shi yau ana dukanta, gobe ana dukanta, kuma tana zaune.
Sosai, an tashin hankali a gida kullum. Haka ne.
Kin gane? Eh, tun yara ba su yi wayo ba, za su kai wayan da za su ga su fa ba su ga dalilin da yasa mama take zama take ɗaukan duka ba. Kin gane? Amma akwai iyaye da yawa, kamar da aka faɗa, da zaki ji ana cewa ai ni zaman 'ya'ya nake yi. Wallahi akwai su.
Da yawa akwai su.
Mata da yawa wanda suke zama in a very toxic environment.
Yawa.
Kin gane?
Amma sai su ce saboda yara.
Amma saboda 'ya'yansu ba su son su tafi, suna tsoro, gujewan suke. Yanzu in na tafi, wanda aka kawo in muguwa ne ta wa 'ya'yan mugunta. Kin gane? Kuma watakila baki da hali da ke in kika ki zaki iya tafiya da 'ya'yan ki kulawa da su. Shi baban shi yake da.
To ne fi muhimmanci zaman uwa tare da 'ya'yanta a gidan uba ba kwanciyar hankali ko kuwa?
A na ce miki ai abun sai dai balance zaka duba. Wata rana akwai abin da ake cewa balance of probability.
Kwarai kuwa.
Yanzu idan ina cikin aure, Basira, a ce bani ban yi karatu ba, bani da aiki, bani da komai, ko ba haka ba? Kuma ina da 'ya'ya biyar, kuma a ce mijin nan mugu ne, banda duka da cin zarafi da rashin mutunci, ba abin da baya mu, ko ba haka ba? Kuma waje in na fita ban san ma ta inda zan fara ba.
Za ki fara ba.
Kin gane? Ban san ta inda zan fara ba. Na ɗaya, ban iya sana'a ba, tunda ma ba a bani ma wani basic education ba.
Da zai taimaka miki ki iya
Kin ga da zai taimaka min. Na biyu, in na fita iyayen na ma za su ce min in dawo, ko ba haka ba?
Gidan iyaye ba ƙarfi.
Kila ba su da ƙarfi ko suna da ƙarfin iyaye za su ce maka in ka yi aure ka tafi kenan, kar ka dawo.
Wasu ma ba wurin ajiye ka a gidan, a takure ake.
Kin gane? Akwai a lot of issues da ke sa iyaye mata wa'yansu suke zama in a toxic marriage, wanda ake dukansu kaman jakai, ba a ba su abinci, ba a musu komai, suna zama kaman irin mother hen. Su dai kawai the only consolation da suke da shi a ransu shine muna kallon 'ya'yanmu.
Yaransu da suke gani.
Kuma kin san akwai soyayya mai ƙarfi tsakanin uwa da 'ya'ya.
Wannan kan.
Kin gane? Idan kina da yara kina son su, ko ba haka ba, you can do anything, you can sacrifice anything for that love. Amma whether it's right or wrong, ko ba haka ba, shine magana. Ni to me gaskiya, basically, ko ba haka ba, is wrong, ko ba haka?
Me yasa kika ce haka?
Saboda abin da kike so ki yi achieving din, at the end of the day ba wai zaki achieving din shi to the fullest bane.
Shi zaki achieving ba.
Na ɗaya, rayuwanki matters, ko ba haka ba? Rayuwanki matters. An ce ka so kowa, amma ka so kanka.
Sosai. Kanka fiye da
Ko ba haka ba? Ka so kanka fiye da kowa, ko ba haka ba? I can understand selflessness, but akwai kuma ya zama akwai boundary na abin da zaki iya ɗauka a cikin wannan auren, kin gane, saboda yaran nan, ko ba haka ba? Na biyu, yaran ma, as I said, in kai bringing up yara in toxic environment, kin gane, shi yasa muke kira mata ku zama empowered. Kada mace ta zauna wai ta ce ba ta komai, saboda irin wayannan situation da suke arising da zai yi warranting miki dole ki ɗauki decision mai ƙarfi, shine kamar decision ɗin kai wannan muguntan ya isa.
Ta miƙe ƙafa. Sosai, ana samun ƙalubale.
Ba zan zauna ba.
Ya isa.
Ba zan zauna ba, ko ba haka ba? Zan fita, amma dama ina da ɗan sana'a na, kin gane? Ko da ɗinki ne, a'a abinci ne kike iya kike catering services ne, ko me, ki koyi wani abu, sana'ar hannu, ko da a ce baki da education, wanda zaki iya dogaro da kanki, wanda idan kika fita yaran nan naki zaki iya tafiya da su in ban shi da niyyar riƙe su, ko ba haka ba?
Za ki iya dogaro da kanki ko ba miji. Haka ne.
Kuma ya kamata mu sani a ranmu, ko ba haka ba? Kin ga duk duniya zaki ma mutu ki bari 'ya'yan aiko.
Sosai, da yawa a cikin wannan yanayi hawan jini na
In kika mutu kika bar su ba
ran
kashe su.
So, ai Allah ne ke girma da yara. Wannan sai ki zauna mijin ya dake ki and he will beat you to death. Nothing happen. Mata da yawa ana kashe su a gidan aure, an musu duka sun mutu, an je an binne su, ba wanda ya yi binciken meye ne cause of death, me ai bata da lafiya ne. Ko ba haka ba? Watakila kina ciki saboda bakin ciki da komai ki samu heart attack ki mutu. Kin gane? Ke baki saving din rayuwar yaran da kike tunanin kike trying ki protecting ba.
Yana faruwa. don su
Ko ba gaskiya ba? Wata rana kuma Allah zai saka sai ranar da kika fita kika bar gidan, kika bar masa 'ya'yan a gidan, Allah zai kawo maganin sa.
Haka ne. Duka ba wanda baya faruwa.
Kin gane? Ba wanda baya faruwa.
Sannan zai san muhimmancin
Gaskiya ne, barin 'ya'ya a hannun wanda baka sani ba abu ne mai nauyi wallahi, mai matuƙar wahala.
Matuƙar wahala. Masu tsoron Allah kaɗan ne a cikin mata.
Saboda da ƙyar ka samu wata mace ta zo ta kula maka da 'ya'yanka 100%.
Ba matan ba, mazan ma.
Kin gane? Ana samu, ana samu.
Gaskiya wannan halin namu kam.
Amma it's rare, it's rare. Amma ki zauna a toxic environment, I think sai ki duba wani irin environment. Akwai environment ɗin da za ka yi haƙuri. Ai ba wai komai bane ake ma a gidan miji. Kin gane? Za ka yi fushi ka tafi. Ko ba haka ba? Wata rana in akwai basics, maybe ci da sha Da sutura, ba duka.
Sutura.
Kin gane? Eh, maybe sai dai mugun hali da ba za a rasa ba da waye da waye. Za ki iya haƙuri. Ko ba haka ba? Akwai dole ne wani abun a aure, dole ne ka yi haƙuri ka zauna. Zo mu zauna, zo mu saba.
Zo mu saba,
Kuma dama kowa ya fito ya shiga a hali, kowane mutum Aka ce bakwai ne bai cika 10 ba ko?
Goma ne bai cika.
Tara ne bai cika ba, wani taran ma ba tara. Maybe bakwai ko shida.
Akwai tara.
Kin gane, ba su cika ba.
Akwai su,
Dole ne mutum in ya zo ya baza capacity, ko ba haka ba, na wani hali nashi da bai miki ba.
Na halayen sosai.
Ke ma za ki zo da naki halin, ko ba haka ba?
Kowa na da murɗaɗɗen halin shi ɓoyayye.
So fa akwai balance a auren, ko da a ce ba daɗi yanda kike tunani, babu wannan soyayyan, babu wannan love ɗin, babu wannan, in dai babu abuse, ko ba haka ba, ana ɗan samu, ana yara suna cin abinci, ko ba haka ba, ana ɗan yara suna zuwa makaranta da waye da waye.
Ai haƙuri a zauna.
A zamanin yanzu sai dai a ce miki ki yi haƙuri, saboda 90% of aure da zaki je irin wannan zaman ake yi.
Gaskiya, irin shi ake yi.
Irin shi ake so. Ba abun Ba abun barin gidan miji ba ne.
Wasu ba sa magana ne kawai.
A in wannan situation din zaki wa ƴaƴanki sacrifice, ko ba haka ba? Although maybe in kika fita you can do better, but saboda wannan situation da kika samu kanki ga ƴaƴan nan, kuma kina son ki ba su this mother and father presence da wayewa, kada su tashi a ce a'a, a hannun uwa suka girma ko a hannun uba suka girma, ba su da wannan presence in iyaye a rayuwansu, ko because kowace mama tana da function ɗinta a rayuwar ɗa, baba ma na da nashi function ɗin a
nashi, wannan
Ƙwarai kuwa.
upbringing ɗinsu. To the moment aka yi depriving ɗinsu of one,
Ɗaya yana samun naƙasu wani ɓangaren.
yana samun nakasuwa, especially idan inda kika kai su babu kuma wani wanda zai stepping in, wani yayanki ko wani uncle ɗinki ko babanki da zai stepping in ya ba su wannan father figure protection ɗin. Kin gane? So sai kiga an samu wannan. So in such kind of circumstances, I think sacrifice ɗin is good. Amma in extreme circumstance where akwai walakanci, akwai duka, akwai zagi, akwai keta, akwai rashin abinci, akwai waye, akwai waye, kina zaman mene? Kina zaman Zaman wahala, zaman sai ya kashe ki.
Zaman aure.
Zaman ibada ne aure.
Zaman aure.
Kin gane?
Zaman aure.
Ya wuce ibada ai. Barki ji wani abu, In zaman haka ibada ne ko, in da ma aure is supposed to be permanent ko, Allah ba zai halicci saki ba.
Haka ne.
Ai dun irin waɗannan mugayen mazan yasa Allah ya ce mace za ta iya zuwa ta nemi saki, ko ba haka ba?
Yasa aka halatta saki. Haka ne.
Saboda ai da ya aure ya creating din shi, sai ya ba da responsibilities, ya ce kai ga naka, ke ga naki, ko ba haka ba? Ya ce ku shigo ku zauna zama na adalci, ko ba haka ba? Dan kai ka ba ɗaya kana abusing naka, kai ne duka, kai ne zagi, kai ne rashin kawo abinci, kai ne musguna mata, kai ne walakanci, kai ne wane ne wane ne, kuma ka ce ta zauna, tana da right. In fact ma bari ki ji kul right na kul, ko tashi kika yi da safe kika ji ba kya son mijinki, kika ji ba kya ƙaunar shi, ba kya son shi without any basic any reason, zaki iya zuwa ki nemi saki. Balle ma wannan ya shimfiɗa miki reason.
Kun ji Right na kul, amma ku yi haƙuri mata.
Allah wallahi, wallahi kuwa.
Balle
Saboda gaskiya ni
ya shimfiɗa miki rashin mutunci.
A'a.
Akwai da yawa na kuntace da maza, Hajiya.
Basira, bari in gaya miki wani abu.
Bari mu tsaya a nan.
Kin san Allah, a wannan zamanin ne, a wannan zamanin ne na ga cewa ana karrama irin wannan zamantakewan. A zamaninmu da nake ce miki iyaye na zaɓen mana mazajen aure, yaushe kike da wani tunanin cewa an baki izini, kul ya sa ki, ya ce ki je ki nemi saki?
Ba sa zaɓo na banza.
Ina zuwa, ina zuwa. A'a, da gaske ne ba sa zaɓo na banza.
Lokacin ba a san
Shi yasa ai na
zaɓo na banza.
kuma.
faɗa na ce danƙon zumunci ake ƙarfafawa a wannan lokacin. Ke kanki zaki je, abin kunya ne ma ki fita gidan wannan miji, ki je ki samu iyaye ki ce kin fito. Su fa suka zaɓe shi. Kin gane nufi na? Shi ma ɗin dole ya girmama iyayenki.
Saboda sun ga jarumtar shi da mutuncin gidansa aka haɗa.
Na gode miki. An ga yawa an kuma ga dalilin zamantakewa tsakanin iyaye da iyaye. Ba inda ake jin wannan labarin aure ya mutu, yarinya ta je ta ce wa miji ba ni takarda.
Amma yanzu Idan aka mace ta tsinci kanta, duk da haka a zamanin can din ma akan samu 'yan caburos ɗin mazaje.
A wannan zamanin babu. Wannan zamani ne.
In mace ta tsinci Hajiya Madina, tun zamanin da ba a taru an zama ɗaya ba.
A'a, babu masu duka. Babu masu duka. Babu gaskiya. Na ga a'a, ina zuwa.
Babu masu duka gaba ɗaya gaba ɗaya gaba ɗaya 100% a da mutanen ƙwarai ne.
A'a, bari ki ji, bari ki ji. To bari ki ji.
Na'am.
In batun duka, kila ki samu maybe 10% out of 100.
Na'am, akwai dai su.
To amma kafin ma ki ji, wallahi sai an tona. Kin fahimci abin da nake nufi? Domin a wannan lokaci fa ana da mutane kamilallu masu hankali da yawa, ba masu shaye-shayen ƙwayoyi irin na zamani.
Waɗanda suka san ciwon kansu. Ƙwayoyi bai yawaita ba.
A'a, to lokacin ma da ƙyar ki ga namiji magidanci wanda aka san shi da mutunci yana riƙe da taba a hannu ma. To a wannan zamani yanzu har samari in ba sun sha taban sun miki display ba, ba za ki san cewa sun kai sun zama mutum ba.
Sai sun ji su suna yawo akan iska suke jin daidai.
Fi sabilillahi. To bayanan da barista ta yi, lallai akwai su, amma sun fi yawa a wannan zamanin Da ake cewa dole ne kawai ko ma menene abin da ya faru.
Na'am.
Kin san me yasa ne? Da in za a yi aure, sharaɗin aure ake bi a yi bincike.
A'a, da To ai shi din ne abin da nake
Baban ba zai ɗauki ma aure kawai ya
Ya ɗauki yarinya.
To me kawo na ƙasin yanzu da ba a irin wannan binciken nagartan gidan?
Ba a jin magana, canji.
Zamani yanzu ya dawo ya kawo Ke ma yarinyan kika kawo miji, aka ce miki a'a, sai ki ga wa'yansu sun fara rebelling, ni wallahi sai shi zan aura, kaza da kaza da kaza.
Ba a ji. Samarin yanzu ba sa ji.
Taurin kai.
Baki san gaskiyar magana shine abin da iyayenki suka gani ba lallai ki gani ba.
Amma wasu iyaye fa yanzu sun fi fifita kuɗi akan
A'a,
A yanzu kenan.
nagartan gidan da aka fito.
Ina a yanzu kenan, wai da nake magana.
A yanzu kenan.
So kin gane, da iyaye suke da hannu, su ne za su nemo, za su zaɓa miki miji, ko kina so ko ba kya so.
Bismillah.
Ni na tuna grandfather mu, in kawai ya ga kawai kin girman dan sugar daddy yayi tsab, mai hankali, sugar daddy, sai ya ce kawai a haɗa.
Kawai zai
Ko ba haka ba? Allah ya kashe shi kafin muka girma.
Da tuna yi haɗin
Shi kawai shi bai gane ma wani aure wai a zo ana toasting ana nema arranging, yace shi ma arranging ɗinsa aka yi.
Ba ruwan shi, can ku je ku toasta kanku a ɗaki.
Yawa, shi bai san wani zuwa toasting ba.
Shi bai san wani zuwa toasting ba, arrangement kawai ake. To kin ga in such circumstance in iyaye kafin ma su ma arranging sai sun duba mutum is responsible, wanda ya san aure, ko kuma iyayen shi mutanen kirki ne, suna da waye da waye. Amma yanzu zamani na soyayya ne, ake haɗuwa a titi a yi soyayya, a zo a yi aure. Kuma yanzu kamar da Anti Madina ta faɗa, iyayen kansu yanzu su ma suna sa idanunsu akan kuɗi. An daina ɗaukan abin da ya kamata ya zama fundamental. Fundamental shine yaron nan yana da hankali, yaya tarbiyyarsa yake, yaya girman shi yake, ya addininsa yake, yaya iyayensa, wa irin mutane ne, mutanen kirki ne ko mutanen banza da su waye. Da abubuwan da ya kamata shine ya kamata ma yanzu ma shi yasa ake so Amma yanzu kan ma sai yanzu ma wani shirme da iyaye suke yi, idan aka zo gaisuwa ko tambaya, bara ma yi binciken waye ne ya zo gaisuwan nan ba.
In an yi googling ana ganin sunan babanka. Shi ne ma.
Ko ta da aka ce an zo gaisuwa, an zo ne a nuna ga mu nan, sai a bawa family time a je a yi bincike. Kin gane? Amma sai ki ga yarinya karama, ni I can understand babba, because babba dole ne ta kafin ta kawo maka miji, ko ba haka ba, ta yi iyakacin ƙoƙarinta, ta yi bincikenta, kuma tana da hankalin ma ta gane mutum. Kin gane? Ta gane wannan mutumin yaya hankalinsa yake. Amma yarinya karama ta kawo miji, waye waye, babanta, baba kana sauri ko mama kina sauri.
Allah Allah kake.
Ya mutane family suna zuwa, sun zo gaisuwa, sai a ce wato bismillah bismillah a wannan kwanakin ba aka zo
A shafa Yanzu haka ake, da an je gaisuwa sai a ce a shafa
A ɗaura aure.
An zo tambaya, sai family mijin suka ce wai su inda a ce in dai family matan ba za su damu ba, ya kamata kawai a shafa auren nan.
fatiha. Kamar 'ya'yan sun ishe su.
Baban ta ya ce a'a, shi bai yarda da wannan abu ba.
ɗaura aure a shafa fatiha.
Ya ce ai ni ban san ku ba, yanzu kuka fara isowa.
Gaskiya kenan. Shine maganar gaskiya.
Ya ce ban yi bincike ba, ban san komai ba, kan ɗaura 'yata. Ya ce a ni wallahi ina son 'yata, wallahi ba zan yi ba. So amma kin ga most family sai ki ga wa har ma akwai wani uncle ɗinta da baya nan yake ta faɗa wai ai shi da yana gurin da an ɗaura auren.
Shine aikin hankali.
Kin ga ke ƙarfin hali.
An ɗaura Ƙarfin hali ko adashin
Kin gane? Mun ɗauki aure mun ɗaura akan pedestal ɗin da ba haka Allah ya ɗaura shi ba. Kin gane? Aure sunna ne mai ƙarfi, amma fa bincike akan wa ka ba wa 'yarka, ko ba haka ba, shi ma ɗan naka wa ya kawo, is very important. It's very fundamental. Shi yasa ake samun issues da yawa a cikin aure, saboda ba a binciken nan.
Ai, in kin lura-
Sai ki ɗauki ɗan ƴarki ki ba wa 'yar iska.
In kin lura a da ɗin- A da ɗin ai an san familin shi namijin.
Ɗan iska.
An taso ana zaune an san nagarta malam liman ko kuma 'yan fada
Yawwa, iyaye ne suka haɗa wannan abin saboda sun san juna.
Sun san juna.
Yawa, already
Nagartan juna.
Zumuncin kenan
bincike na nan a zaune a lokacin.
An san tushen ku, san familin ku da wuya ma.
Ba sai an fito an yi wani abin nan ba.
Wanda ba iyayen suka haɗa ba.
A'a.
For example, da idan kin kawo
Sai an tura manzo ya je wani ƙauye ya binciko ya zuri'a.
Kwarai da gaske.
Sai an je an yi bincike. Iyaye ma yanga suke su ba da yarsu mace. In kika aka zo aka yi tambaya, za su ce a ba su time.
In sun ce nan da nan.
To yanzu yawa da mata suka yi ne ko me ya kawo wannan sauyi?
Ta nema. A yi ta nema, a yi ta nema.
A sauyi duniya ya ƙaru.
Duniya ce kawai. A yi ta nema mutum, ki ga mutum ya dawo, a har yanzu ba da date ba. Familin mace su ce ba su gama bincike ba.
Ba su gama bincike ba.
Ko ba haka ba? Da moment kuma suka samu wani abu a cikin binciken, za su aika muku
Za a fasa.
Sai jawo yawa an ce gano kaza fa.
su ce muku fa ba za mu bada ba, ko kuma su muku shiru ma. Ni na san akwai situation inda an zo an yi tambaya, suka je suka yi bincike, suka gano akwai wannan, shikenan kullum mutanen sai a ce musu ba wani abu. Kin san Fulani da rashin mutunci, sai a ce
An samu wata kakan shi can ta yi maita. Na gaya miki shi ma ba tabbatar da maitan ba. Wa an taɓa zuwa wurin magani kakan kaka can aka ce kai.
La haula wala quwwata, kaji.
Sai a ce sai a ta cewa a we get back, ba komai, za mu gaya muku, za mu gaya muku.
Sai a bar ku da zagaye har ku gaji.
Har wani ya fito sai dai kawai ku ji labari wani ya fito An ɗaura aure, kai an sai a ce maka in ka zo, in ka kawo kayan tambaya ne ko menene, lokacin sai a tattara a maida maka.
Sai kawai ya ji labari.
Kin gane? Da haka kenan ake aure, amma yanzu a'a, ana sauri, ana sauri, iyayen kansu suna sauri su ba da 'yarsu ko ma waye 'yarsu dai ta yi aure.
su ba da ya
Kin gane? Kuma ga son abin duniya. Da moment mutum ya zo shi ya nuna kuɗi, ba san mutumin nan ko ɗan 419 ba ne, ko mai yankan kai ne, ko kuma barawon gwamnati ne, ko kuma mai duk ba a sani ba, ba a damu ma a sani ba. Yana da kuɗi, ya zo ya yi muku bushasha, ya ba ƙannanta kuɗi, ya ba da kuɗi a ba wa maman da waye da waye, shikenan. Sai ki ji maman ma tana cewa wancan yaron da yake zuwa yake matsa miki nan, ki daina sauraron shi, Allah ya miki miji, ga miji
na inda zaki je ki huta mu huta.
Ke ko kila tana da wani campus boyfriend ɗinta da shi yake jira su gama university ya wa iyayen shi magana.
To wannan shine soyayyan zamani.
To yanzu sai ki ji an ce wancan fakiri me zai kare ki.
Wannan shine soyayyan zamani.
To kin ga aka duba irin wannan situations ɗin, ko ba haka ba, shi yake kawo ma in aka shiga auren sai kiga auren ya zama toxic don ba yi bincike ba, ko ba haka ba, ki je ki auri mugu, ko ba haka ba, ki zo ki aihu da shi, ya ta dukan ke ta gana miki azaba.
Kai, wannan duka ne, zancen dukan nan fa ne ya
dame ko ki zauna ne, gashi nan kin shiga tsaka mai wuya. On one hand ga ƴaƴanki ba ki san ki tafi ki bar su, on the other hand auren ba
daɗi. Kaga mace tana tsaka mai wuya, Hajiya Madina.
Babban tsaka mai wuya wallahi, na yi tunani
idan mace ta tsinci kanta a irin wannan tsaka mai wuya na rashin jin daɗin zaman aure, gashi kuma burin zama da yara, shin me ya kamata ta yi? Za ta sadaukar da farin ciki ne ko za ta ci gaba da?
Daɗin abin shine cewa an ba mata ai zaɓi. Cikin bayanan da ake yi akwai inda in aka takura abin ya ishe ki, sai ki je ki ce kina son aure ya mutu. Amma kafin ki ce kina son aure ya mutu nan fa, sai kin jinjina da kyau ki ga ce ma ba ke ma din baki da laifuka. In kina da laifi sosai, kika je kika ce kina son aure ya mutu, aka zo aka auna, iyaye za su zauna su ce bari a duba a ga meye dalili da zai sa ki ce kina son aure ya mutu. Da farin farko iyaye ba za su yadda a ce miji yana dukan ki ba kullum. Batun duka babu shi a zancen aure tsakani da Allah. Yawwa, a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam ayan aka ce in kika yi abin da yawa hannun riga ake haka a buge ki, ba wai a daddake ki amma kuɗa miki fuska, a cire miki haƙora, a ce wai shine wai duka saboda kina matar mutum ba. Babu shi, ba wannan. Gaskiya ni ban yadda da wannan ba kawai.
Ko ta tsinci kanta a cikin wannan mawuyacin hali,
Sai a nemi shawarar manya. Tunda ai baka yi auren ko kaɗai ba, dole sai da manya suka shiga tsakani. Akwai waliyai da naki da nashi. To ke sai ki ɗauki girma ki haɗa waliyai ki ce to kina da fa bayani, shi yasa kika gayyato su. Ba kuma wani wuri za ki ba ma, su zo har gidan su same ki da ke da mijinki. Ku zauna ku tattauna wannan abu gaban waliyai. To na kawo ku ne ranku ya daɗe, ku ji abin da ke tsakanina da wannan miji shine ba inda za a ce ba a saɓani. Harshe da haƙori suna saɓawa a jikin mutum ɗaya. To muna da ɗan namu saɓanin, amma ni wannan duka da ake min ya ishe ni. Saboda haka ina neman ku sa baki ku shiga cikin wannan magana. Ku ne manya, ku ne masu faɗa aji. To in ko aka yi magana ɗaya, biyu, uku, kika ga abu bai sauƙi ba, kullum a dukan ki ake, to kina da yanci ki je kotu, ki je ki ce kina son auren nan ya mutu. Domin in kin matsa cewa ya baki takarda, ba baki zai ba. Sai ki je kotu inda shari'a ike, ki je ki ce to na kawo ƙara, ina son aure na ya mutu, kun ji alƙali, kaji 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 abin da ke faruwa da ni. Na kira waliyai, sun zo so ɗaya, sun zo so biyu, sun zo so uku, abu bai yi sauƙi ba, kullum a duka na ake. Kila ma fuskan ki yayi tabo ko ina, sai ki nuna ki ce duk wa'annan tabban na duka ne da miji yayi min. Saboda haka na zo ina nema auren nan ya mutu. A lokacin zaki tunanin 'ya'ya ne ko ranki kike tunani?
To ai da dama daga cikin iyaye sukan sadaukar da farin cikin su saboda 'ya'yansu su rayu kuma su zauna gidan uwaye.
To yaran nan suka tashi suka tarar miji na miki kirɓa kullum, za su ji daɗin zaman?
Ba za su ji ba.
Ko yau kika zaunar da 'ya'ya da babansu ke kirɓan ki kullum yana ji miki ciwo, wallahi kika tambaye su menene ra'ayinku a game da wannan zama da ake min duka, za su ce ki tafi gidanku. Suna iya gaya miki ki tafi gidanku domin su kansu abin ya dame su.
Da aka taɓa bani.
A'a.
Tun suna yara.
Abin ya dame su.
Tun suna yara baban kewa Har yara suka girma.
maman su duka. To,
Yaron babban ɗan yana university, ranar kawai sai ya dawo ya samu baban shi na dukan maman shi.
Sai ya ɗauki sanda.
Ai kuwa ya ce wa baban dukan.
Yawa.
In gaya miki.
Yawa baban dukan tsiya, kuma ya ce maman shi ta tafi gida. Ya ce wallahi maman shi ba za ta zauna a gidan. Baban ya ce yayi disowning din shi kaza kaza.
Ka je kai ta disown.
Gudan kawunan shi da zama, ya ce wallahi shi ma yayi disowning baban.
Eh, to ai ni ka riga ka haife ni.
Kin ga tun ana
Ka riga ka haifo ni duniya.
Kin ga abin da haƙuri ya kawo kenan, ko ba haka ba? Tana nan shekara da shekaru tun suna yara har yara suka girma suka zo. To har yaro ma to kin ga ba zai iya ba yadda ki ubansa. Kuma kin ga an bar hanya ko? Kin gane, at least ya dai achieving wani abu, ya yi wa babansa ɗan karen duka akan yana dukan maman amma kuma to shi kuma a rayuwarsa shine ya yi wa baban shi ɗan karen duka.
To yanzu
Yanzu ko aure tashi ne wa shi ne wanda ya
To in ma
Shi da wa baban shi dukan.
To kin bakin fenti.
In ma kin ga abu, kin ga Eh, to ai amma kira an ki cin biri aka ce wai ko an ci dila.
Amma bari ki ji. Kin san Allah, a wannan zamani yanzu da ake da hanyoyin sadarwa da yadda bayanai ke gudana a duniya, dole wani mai hankali sai ya ce a bincika a gani ta yaya za a yi mai uban yayi da wannan ɗan ya mai duka. Sai yaro ya faɗa ya ce ni kullum tun da na tashi ike dukan uwata har ne
Amma wallahi babu justification na dukan babanka.
Ya ma mahaifiyarka dukan tsiya, kullum a dukan ta yake, wallahi akwai.
Duka shine justification, amma Generally a society in bai kamata har ita ma ta bar a kai wannan level din ba.
Shine. To ai kin ji abin da nake ta bayani
da yanzu ba abu wannan, babu wannan. Shi yasa ake cewa ke uwa ki duba environment din.
Kar ku nuna.
Yanzu kin girmar da 'ya'yanki in a toxic environment, kar ki ji mamaki wani abu. Kin san wani abu, yara copycat ne. Yanzu kullum yadda ake dukan kin nan, yanzu yarki watakila za ta yi aure da wannan mindset din akan mata a inferior. Saboda me?
La haula wala quwwata illa billah.
Saboda dukan uwarta da ake, in ta je wani ya dake ta, ba za ta ga aibinsa ba.
Haka ne, za ta ga normal ne.
Kin gane? Shi kuma ɗan
Tunda an ta dukan mamanta.
Yawa, shi kuma ɗan shi da ake duka ya yawa ya je ci mata ta masa iskanci, sai ya ce Okay, ya gane me yasa baban shi ke dukan mata, laifi ne ashe da mata, sai ya kama yar mutane ya kirba.
Zai ga haka ya kamata mata da sun yi laifi.
Kin ga shi kenan an yi copy and paste na rashin hankali.
To wani yayi rashin sa'a garin kirɓan nan ta mutu. A'a.
Kin gane? An yi copy rashin hankali, an yi paste din shi, an yi copy, an yi paste. To shi yasa wannan situation ɗin, akwai situation ɗin da zaki yi haƙuri inda babu wani open walakanci wanda yara za su gani, babu, the environment is not toxic. Maybe dai wa'yansu ƙananan halaye ne wanda kika ga ke kina
Wanda daga ke sai shi za ku iya sulhuntawa.
kamar Baya kawo kayan abinci sosai, ke kuma kina aiki, kina supporting family, ke ma, ko ba haka ba, ki fita ki nemi ki supporting, ko ma ke
Ke wasu fa suna iya bar miki nauyi.
Wallahi akwai su da yawa.
kike ɗaukar nauyi idan kin ga za ki iya haƙuri in wannan situation ɗin.
Mata fa na ganin ka ta iya wannan rayuwa.
So far yaranki suna cin abinci, suna sha, suna me, whether the money is coming from you or coming from him. Kin gane?
Eh, ai dama bai kamata yara su san inda ma yake fitowa ba.
To, ana samun mata da suke da wannan haƙuri.
Saboda girmama juna.
Kin gane? Suna akwai mata da zaki ga ita take ɗaukar responsibility gida, amma ta yi haƙuri za ta iya zama, saboda me? Tana son 'ya'yanta su zama in an environment where ga babansu, ko ba haka ba? Yaran should try as much as possible not to portray their father as irresponsible, although along the line za su gane. Yau da gobe yara are very smart and curious. Kin gane? Jiya akwai muna magana da wata, tana bani labarin azin babanta da mamanta, how mamanta ta bar gidan baban ta yi shekara 3 bata cikin gidan da sauransu da me da me da me.
To kin gani. An ba yara dalili na yin tambayoyi.
Kin gane?
Wallahi kuwa.
To kin gane, so a lokacin maybe shi baban ba zai san ma abubuwan da yake akwai impact ko kuma yaran suna gani da me, amma da san shi ne inda zaki samu yara da suka fito from broken home, za su iya baki labarin abin da ya sa maman su ta bar gidan baban su, za su iya baki. Idan kuma ana zaune mama da baban ne, wa'yansu inda zaki zauna da su, zaki ga yara da sun girma amma they are sad. Saboda me? Saboda environment da suka tashi sun yi ta bottling pain.
Bottling up enough of
Abubuwa a zuciyarsu da yawa.
Maybe in za su ma baban ma magana ko ya ci in wannan, sai ta tara su ci, baban ku ne, kar ku yadda, kar ku yadda."
To kin Ita tana neman samun mai yanci da girmamawa.
Kin gane? Kar ku yadda ku masa rashin kunya." Ita tana sama masa Yawwa.
Shi kuma bai san haka ba.
To kin gani, so toxicity in ai za ka yi weighing toxicity inda kake ciki, in zai affecting yaranka da tunaninsu da girmansu da me, ba amfani.
San haka ba, kawai yara sun tashi da Babu shi.
Ba amfani, ki tattara jakanki ki yi out, ko ba haka ba? Allah ke A to shine nace miki inda nake damuwa, abin damuwa
Idan out ɗin ba mafita fa?
Kamar ya ba mafita?
ne saboda mata da yawa da suke ciki
Akwai wasu ka fito daga ƙaramin gida da an sallame ka gidan kuma ƙannenka a takure suke.
Kamar ya ba mafita? Kamar yaya ba mafita?
Can gidan kuma yana iya zabga ma rashin mutunci, yana baka takarda ya kwaso kayanka ya antaya waje. Ya za ka yi?
Sai ki koma gidanku a haka.
Tunda a gidan ku dai ba a ɗiban kayanki a zuba a waje.
Ba za a zuba ba.
Fi sabilillahi.
Koma ɗaki ɗaya da ƙannenki.
Ni shi yasa nake ga Yanzu zamanin yanzu ko wallahi zamani ya wuce wai ki je kiki zama complete housewife.
Za a dawo kan bayani.
Gaskiya.
Wai ba kya komai, ba wani sana'an dogaro da kai,
Ba wani sana'an dogaro da kai.
To ai sauyin duniya gaba ɗaya ne ya kawo irin wannan.
babu wani abu.
A zamanin da da mata ke zaune sai dai ba a nan na baku labarin ba, mun yi makoci yana sayan komai a cikin gidansa, amma in ya tashi fita zai tafi aiki, zai auna abinci ya ajiye wa mata.
Zai auna.
Bata isa ta shiga store ɗin ba.
Ko baƙi ta yi sai
Ko ma me ta yi, shi dai ya auna abin da zai auna ya ba da a gidansa a dafa. Bai san wasu za su zo su ci ba. Shi ya auna na gidansa.
Wallahi ka amma ni fa gaskiya za a samu matsala don balle ƙofar zan yi sai dai in ci
Wannan ai mako ne.
Basira, yanzu bayanan da na yi ɗazu da nake cewa ba yadda za a yi ku yi irin wannan zama daga ke sai miji a ce ba manya masu sa ido.
na jaki.
Zaman aure dole sai an samu masu sa ido, dole kuma sai an samu masu tsawatarwa. Kin gane? Domin ai an san halayenmu. Ka tashi kana yaro, tunaninka ya zama daban da namijin kan nan da ya girme ka. Ya ga abubuwa, ya san abin da ya dace. To ke kuma baki sani ba. Dole ne kawai a sa ido. In kika yi wani rashin kunyanki, to a ja miki kunne, wane eh, wannan abu da kika yi a jiya a idanmu ba daidai ba ne. Ko kuma shi ya tafi ya kai ƙara wajen waliyan nan da suka haɗa aure cewa yanzu fa gashi da kin ɗan kammalu, ba kya maganganu iri mara kyau, mara amfani, mara ma'ana, amma yanzu da girma ya zo har kin haifi ɗaya biyu, yanzu kawai a ko'ina kika zauna miji na zaune baki san girmansa ba, kawai sai ki caɓa magana. Dole ne sai an kira waɗanda suke sa ido su ga cewa zaman auren nan naku ya tafi yadda ake so. Ba a aure ba an yi shi ne cewa eh, an yi aure dan a shekara ɗaya a rabu ba.
Amma ai mafi akasari sai ki ga faɗan da ake sai a ce kar ka yadda third party, abinda mafi akasari mutane ke riƙewa su kima kai ƙaran miji su ta shanye bakin cikin su a cikin
To ga ina zuwa, ina zuwa ba yanzu duka fa.
Wallahi kamar wata da na sani sai da suna tare da mijinta.
A duka ne fa.
Sai da suka yi shekara 2 bai san ya ƙofar ɗakin ta yake ba.
A gida an ja kunnen ki ba third party.
Me yasa?
Saboda kawai baya buƙata. Kuma tana zaune a cikin gidan lokacin ta yi shiru, bata ce wa kowa komai ba, saboda an yi mata wa'azi duk abin da ke tsakaninki da mijinki karki gaya wa kowa.
Ke tsakaninku.
Ku binne.
Eh, ku tauna ku binne.
Kada a kawo mutum na uku.
To shekaran shi 2 bai kalli kofan ɗakin ta ba.
To haka na riƙe makamancin haka Hajiya
Har ta ya kai ma da tana zuwa ma
Wani wanda aka mai
shekara 8.
Kina ji tana to shekara 8.
Haka na riƙe makamancin haka saboda an ce min kar in yadda ba kai ƙara ba ne.
Shekara 8.
Ba lafiya.
Ban taɓa cewa ga abun da ke damuna ba.
To kuma bayan an ce daga wata 6 mace za ta iya raising alarm akan irin wannan.
A abun To a ina zaki je raising alarm?
Wannan a gida.
To Dole dai dole sai an samu masu sa ido.
A gida. ki kai ƙara
Kullum aka kira ki a waya sai an ce ki yi haƙuri.
Dole. Dole, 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 Basira.
Kar ki yadda ko ƙawaye ki kai hiran gidanki. To haka kina son faɗa kin ga an toshe miki baki.
To ana gudun ƙawaye ɗin ai saboda irin bayanan da ke yaɗuwa ne a duniya. Kuna zaune sai a ce
Da ka buɗe baki za ka yi magana sai a ce ma haƙuri.
Kuma kin san ita mace ma, Anti Madina, mata ko idan muka faɗi problem ɗinmu wa ƴan uwanmu mata, a ce ko wata yarki, ni na fi son idan kana da issue na ɗaya kai exploring ɗin close family, kamar yanzu ba zan gaya wa mamata ba saboda mamata za ta riƙe amma dai zan iya gaya wa ko yata ko wata cousin ita da we are very close, ko ƙanwata da we are very close, kin gane, akan ƙawa gaskiya.
Sai ki sa baƙin ciki da abin nan ɗinta. A gaskiya.
Ƙawaye yanzu da kai hira da ƙawa fa gara kai da ChatGPT yanzu maganar Wallahi gara kai da shawarar
Ƙawa yawa, although yawa although akwai ƙawa, akwai ƙawaye
Gara ChatGPT zai baki shawara.
ChatGPT. Ƙawayen yanzu
Ma iri iri ne, akwai ƙawa da take zama 'yar uwa saboda tsaban zama.
ChatGPT zai baki shawara.
Mana.
Ko da yake fa akwai wani abu da ya faru kwanan nan, bari ba ku wani labarin wani abu.
ChatGPT zai baki shawara.
Akwai wani babban mutum a ƙasar nan, kina ji, kwanan nan sai ya auri ƙawar matarsa, best friend ɗin matarsa. Bari in baki labari. Lokacin da ya zama babba sai matar shi ta haɗa shi da best friend ɗinta, tana ita kamar business woman ne, kuma ta fi ta sanin business, ko ba haka ba? Duk ɗawainiya da ake yi da komai da komai da best friend ɗin nan ake yi. Kina ji, best friend ta shiga office ta baza capacity irin aspa ita take musu business, suna ɗan raba ɗan abin da aka samu Irin aspa ita ke ƙawata ce, na taimake ki.
Abin da ke samu, ake samu.
Mun taimaki juna in sense that ke ƙawata ce, ke ma yanzu kin ga na buɗe miki hanyar business, kina samo mana, ke ne zaki je ki mana business ɗin ki yi wayewa, tunda ni ban iya ba, ni dama tunda na yi aure housewife ce, amma ke kin iya business kaza. The next thing shine kawai bayan ɗan lokaci can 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 an gama ana cikin shagalin business, sai miji kawai ya aure best friend.
To shi ya auro dan wai ya haɗa su ne su ci gaba da
kasuwanci, ya dawo gidan shi, ba sai ya kira ta a waya ba.
Subhanallahi.
A other room za su karasa shawaran business.
Al'amari ya dagule.
Auren kuma gaba ɗaya peace babu a gidan, saboda to ya za a yi peace a gida? To shi yasa waɗansu suke gudun gaya wata ƙawa, wata ta miki ta zo tana presenting kanta as your best friend da waye da waye. Ke zaki iya ɗaukan ta a ranki ki ce, "Eh, wannan ƙawar ki ne," amma ita ita abin da ke ranta daban.
Ita abin da ke Ita ta hango inda za ta zauna ta miƙe kafa, ya za a yi ke kaɗai a wancan daular?
Exactly. To shi yasa wata rana sai in ce mata ku fi trusting ɗin ƴan uwanku. Wata rana kiga kai da sisters ɗinka ka fi rapport da ƙawaye akan ƴan uwanka. Kin gane? Amma masu hankali, wallahi masu hankali, ni na zauna da aunties ina masu hankali, kuma da na zauna da su akwai abin da na koya a tattare da su. Ba wai ba su da ƙawaye ba, ko ba haka ba, amma closeness ɗinsu da siblings ɗinsu ya wuce maganan ƙawaye. In akwai wani family issue, wani marriage issue, wani meni, ina zaune a gidajensu, wata rana zan ga ba sa ƙawayensu za su zo, za a yi hayya hayya a watsi, amma wa'annan yawa aure issue da su menene da ƴan uwansu suke discuss.
A ɓoye abin
Kin gane? Yarki ce, a'a, kanwarki ce, a'a, to wannan da su suke sharing, da shi suke discussing, saboda ita yar uwarki ce, duk tsiya duk tsiya wa tsiya, ko ba haka ba, za ta so abin da zai cuce ki ba. Akwai siblings rivalry, amma siblings rivalry ba
ba zai
zai tasiri
tasiri
kamar na ƙawaye ba, kuma na ƙawaye ba zai zauna wuri ɗaya ba ma.
Ba yarki zai je ya aura ba,
ko kina gama gaya mata, kina ga wai ku da ke sai ita za ta gaya ma ƙawarta ita ma.
Ƙwarai kuwa, tana da wata
asirin ki ya tafi.
Kamar labarin da barista ta bayar yanzu, kin ga akwai wanda shi kuma ba ƙawaye auro ba, ya mai aikin gidansa.
Ina cin fuska.
Eh, mata ce ta kawo mai aiki, ita matar kuma kaman kullum tana neman nuna mai aiki irin ni ce oga, saboda haka dole ki riƙa bin umarni tana.
Amma kuma da gaske ita ce mai oga mana. Tana mai aiki kan ai dole ta bi umarnin ki, ko ba mai aiki ba ne? Mai aiki kan ai dole ne, Anti Madina, idan kika kawo mai aiki kawai dai da thing shine waɗansu suna treating din masu aiki kamar animals.
Masha Allah.
Babu cin zarafi.
To wannan irin treatment ɗin
Treat her like a human being, amma ke ce boss.
Wannan irin treatment din ne shi mai gidan ya gani, kuma ya ga yarinya ya kyasa.
Kawai ya ga yarinya ya kyasa.
Sai ya gaya wa mata, ya kira matansa. Ya kira su, ba mace ɗaya ce ba ma a gidan, sai ya kira su ya ce musu, "To, daga yau wance za ta koma gidansu." Sai suka ce, "A, to, me ya kawo batunka a cikin wannan al'amari? Kuma mai aiki na ne, ni na kawo abuna, kaza kaza." Ya ce, "Eh, za ta koma gidansu ta je ta zauna, don ni yanzu auro ta zan yi ne, za ta zama kishiyar ku a gidan nan."
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba kunya ba tsoron Allah, haka ya gaya musu. Mai son zama ta zauna.
To ina ruwan namiji da kunya?
To aikin kusan yawancin abubuwa fa ba a tsallaka namiji da irin waɗannan halayyan in ya shafi mace.
Haka ne. Inda ya ga abin da zuciyarsa ta kyasa, ba ruwan shi da da me al'umma za su ce.
Kuma yarinya ta tafi gida, ta je ta yi zamanta, ta yi istibira'i ake cewa ko ta yi zamanta na wata.
Hada su istibra'i, Yana lalaba.
Ban gane istibra'i ba.
Ina ga da wannan zamu je hutun rabin lokaci.
Ki ja wata rabin lokaci.
Wallahi Allah. Dole, a'a, akwai zama da za ka yi ai ko da kana yarinya.
Eh, haka ne, na watanni 3 na tsarkake mahaifa.
A'a, ko ba tsarkake mahaifa, ba lallai tsarkake mahaifa ba.
A istibra'i, Anti Madina, in dai ba wai suna
Ba sa yi, ba sa yi.
Ba sa cheating, sai dai in suna cheating.
Ko da ko da ba sa yi,
Ba sa cheating ba magana
Ba budurwa ba ce?
ko da ba sa yi, ko ma mece ce.
A babu wani abstinence ai. In ba sa komai za a iya daura, a babu shi a musulunci.
Wallahi Allah akwai.
Anti Madina, idan ba komai tsakanin su yau yau ɗin nan da ranar da ya gaya mata za a iya daura musu.
Ina ga dai-
To ke kika san abin da ta yi a waje kafin ta zo?
Amma a sai dai idan ta je, shi na ce miki two things.
Ko a waje ko kuma da shi ya daɗe yana kewayawa.
Tana cheating da wani, ko tana cheating da shi, amma
A'a, baya kewayawa, amma ai ta zo daga wani wuri ne ai ta zo gidan.
A'a, idan dai ba To idan dai bata taba zina ba, babu maganin To ai ta sani.
I'm telling you. To ya zaki ki sani? Tambayar ta za a yi?
A'a, ai ba maganan ma wannan, ai sai idan an zo za a yi aure.
Aure ne ai, ba ɓoye-ɓoye.
Eh,
Ba ɓoye ɓoye, kuma wannan tsarkakewan sai ta yi shi. Ko da tsarkakewa ko da
Tsarkakewa ba za ta yi tsarkakewa ba sai ta yi zina.
Ai Aunty Madina, wannan kuma maganar na a'a, how would you know me?
To ai you will not know.
For example, Ya ba za ta, ita yarinyar bata sani ba, bata san ko ta yi zina ko bata yi zina ba.
Ba za ki iya sani ba. To ita ce za ta ba kanta damun ta yi wannan abu? Ita dole sai ta yi, she has to stay for a period of time.
Ba za ta zauna for any period of time ba idan bata yi zina ba. Ni abin da nake so ki gane kenan, idan yarinyar nan bata yi zina ba.
Barista, ba kuna ta zancen ba ta yi zina ba, ta zo gidan aiki.
Ki aurar da yarki, for goodness sake. Me ya kawo maganan a ce sai ta zauna ta yi tsarkaka kai?
Budurwa za ki aurar da ita, gaskiya ba batun istibra'i.
magana budurwa ce. Istibra'i bai taso ba. Matan da ta fito daga gidan aure ke istibra'i.
Saki ne za ta idda.
Sai budurwa mai yawon zina.
Ita kuma idan yawa ita.
Yawa, in shi mai gidan tun da ya ce ta je ta zauna a gidansu, to ya san abin da ya kulla.
Ba wani abin da ya kulla.
A'a, Aunty Madina, babu.
Ba za ki iya sani ba, kila ya gudanar ya bi rana ya shaɗi roman demokradiyya.
To istibra'i ba ka zaman tsarkakewa.
Dole ana zama.
Ba ka Ba a istibra'i sai an yi zina.
Wallahi ana zama.
Gaskiya yana da hujjan ce mata ta je ta yi, ba za mu iya kare shi ba a nan.
Ba a istibra'i sai an yi zina a musulunci. Ai shi istibra'i Allah ya kawo shi, ya yi creating din shi ne, one, na mace da ta bar gidan mijinta, a tabbata kafin ta shiga wani aure ba ta da ciki, ko ba haka ba? Na biyu, na budurwar da ta yi zina, a tabbata kafin ta yi aure ba ta da ciki.
Kaji da Allah ki ji barista yadda take maganar zinan nan kamar wani abu na kwalliya, kamar ana ɗorawa a goshi.
90%.
Wace ce za ta taɓa admitting cewa ta yi zina?
To shi ne shi sa na ce miki a wannan situation din, assumption da Allah ya ce kai assuming that everybody innocent is innocent until ita da bakinta ta ce tana needing istibra'i, ko ba haka ba? Ko kuma shi wanda ya zinan da ita ya san tana needing istibra'i, ya ce ki je ki istibra'i, ko ba haka ba? Ai wanda ya zina ya sani, ko ba haka ba? In ita ta yi ta sani, ita ta san idan ta ɗauki aure a matsayinta na musulma ta auri wani tana da istibra'i akan ta, bata da aure, ai ta sani, ko ba haka ba? Ai shi Islam is very simple. So tsarkakewa yana arising ne idan mace ta yi zina, ko kuma mace mai aure ta bar gidan mijinta, dole ta yi wannan tsarkakewan idda a tabbata ba ta fitar da cikin shi ba, so that zai iya
To kika san
Wanda za ka aura ne abu ya shiga tsakaninku,
ɗaukowa. Shine kaɗai
So yanzu ma ta yi zina, in ma ta yi zina a wani wuri, wace tsaleliyar yarinya, what do you know?
Ba rami mai kara.
It's not, ba ɗauka za ta yi a goshi tana yawo da shi ba.
Wannan Aunty Madina ba
Shi ya faɗi wannan abin because he wants to preserve her. Let her go to their house, ta je ta yi zamanta a gida na 'yan watanni 2, sannan a ɗaura mishi aure da ita ya daɗe ita.
Wallahi ba a yala ga na akwai wani abu a tattare da shi.
Wallahi ba lallai ba.
Inda ya ce ta je ta zaman watanni.
Wallahi ba lallai ba.
Ko ba haka ba, ta je ta yi tsarkaka, ta je ta yi zaman To wallahi yana da wani abu a wannan.
Ba lallai ba ne wallahi. A zuciyarsa kenan. To ai gara ko ba komai ya auro mace tsarkaka.
Bari mu je hutun rabin lokaci, har mun fi ƙarfin rabin lokaci. Haka ne, da wannan dan wannan.
Yawa, Ehe, ko da wannan tsakaninsu ne.
Haka ne. To wannan haka yake, masu kallo da sauraro, da wannan zamu je hutun rabin lokaci, da fatan kuna jin daɗin yadda tattaunawar tamu take kasancewa. Idan muka dawo shirin zai ɗora, a dakace mu.
Ina 'yan kwalisa masu son ado? Shirin kwalliyar zamani shine da muke bayyana muku yadda 'yan kwalisa ke yin kwalliyar ta zamani, inda muke fayyace muku dabaru daban-daban kama daga yin kamshi, sa kaya da kwalliya. Ku ci gaba da kasancewa da mu da ƙarfe 5:30 na kowace yammacin Litinin da kuma maimaicin sa daga ƙarfe 2 na ranar Talata. Tozali TV, idon ku a ko'ina.
To madalla masu kallo da sauraro, barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuka kama mu, shirin Kallabi ke zuwa muku kai tsaye daga gidan talabijin na Tozali International da ke nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke tattaunawa kan ya kamata mace ta zauna saboda 'ya'ya ko da babu soyayya ko akwai kuntatawa a gidan aure.
Ni abin na ban dariya wallahi.
Duk da cewa mun yi batutuwa da dama, an tattauna kan muhimman batutuwa da abin da ya kamata mata su yi, mun dawo yanzu kuma shirin zai dora. Barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci.
Barka dai, Basira.
Na'am, kafin fa mu je hutun rabin lokaci, an yi batutuwa da dama.
Eh wallahi, dan ni ina nan ina kan bakata na cewa wannan mutumin yayi abin da ya dace. Da gaske ne.
Ki jaye ba.
A'a, ban yadda ba wallahi. Dan yayi abin da
Barista dai ta ce ya lallaba ya bi bayan fage, shi yasa ya tura a yi wata 3.
Ko ba lalle bane sai ta yi wata 3 ma.
Okay, to.
Ko da wata 2 ta yi, in ya zo ya shirya aure aka ɗaura aure, ya har zuciyarsa ta wanke laifin cewa eh ta dawo a tsarkake.
Ba da shi Period din ba cewa ba lalle bane sai ya kai wata.
Sai an yi uku.
A'a, period 3 aka ce. Period 3 kuma zai iya faruwa a cikin wata 2.
Ba dole sai an yi wata 3 ba.
Ba dole sai ya yi wata 3 ba, amma da thing shine in babu rami.
To yanzu ke tonawa ya kamata ya yi misali in dai da ramin?
Eh?
Ya tona ne cewa da rami?
Ai ni the moment ina matarka na ji ka ce house girl ta je ta yi zaman tsarki, ai na san kana zagayawa.
Ba lalle bane.
Ka lallaba ko ba gaskiya Saboda idan da a ce babu maganar zaman tsarki a tsakanin
Wallahi ba lalle bane. Yana iya karewa.
Wani sati za a ɗaura aure, ki koma gida zan tura.
wani sati ki je gida, wani sati zan tura iyayenki a je a ɗaura
Haka ya kamata.
Sati.
aure.
Ya sa question mark a cikin wayannan watanni.
Ke kuma kin yadda. Ke kuma kin yadda da kika zo inda ba me ake cewa, an sake ki kawai sai abin da kika ga dama kike yi koya.
Hajiya Madina. Ai dai da saki kan wannan wani batu ne na daban.
A na saki kin ga dama daga moment aka ce kina cikin aure aka sake ki.
Amma budurwa a ce, kin gane, dole ne zai sa question mark.
Exactly, budurwa ce fa.
Duk da cewa
Yanzu kamar ni ne yanzu ina da ya, zan tashi zan mata aure, ko ba haka ba? Sai in ce mata, to yanzu dai tunda zan miki aure, yanzu ya kamata ki zaman tsarki na
Ki zama istibra'i na ko da na ki haila wata ɗaya.
Hailan wata ɗaya ko wata 2 ko a'a, bai taso ba, saboda ni as far as I'm concerned 'yata ba abin da ta yi.
Yau miji ya samu is allowed ta yi auren.
Na wana dai duk.
Ko ba haka ba? Haka ne. So maganan a ce mace da bata taba zina ba ta yi zaman tsarki bai taso ba.
To yanzu ke ki gaya mu, wai kin dame mu da wata mace da bata taba zina ba, wai ana ɗaukan zina a goshi ne?
Kin gane, it's like
Yawo ake yi da shi ko za ta faɗa ne cewa na taɓa yi?
Ai to shi Allah Shi a'a, shi Allah ya fi son ka ɗauki mutum. Aka ce shi yasa aka ce idan mace ta shiga aure ta kai wata 6 ne ko nawa ne a gidan miji, wata ko 4 ne ko 5 a ɗa ta aihu, an ce ɗan waye, ɗan waye baban?
Namijin ne.
Ya zama
Mijin ne baban. Kin gane me Allah ke nuna muku a nan, ko ba haka ba? Eh.
An ce da kafin auren an ce a
Allah baya son tone-tone.
A je a To ai tsarkakawan kenan kun ce ha.
Allah baya son tone-tone. A'a, law in kuma law in protecting in interest in mace a hannunta yake, ko ba haka ba? For example, idan ke kin san kina yawon banza, kika zo zaki aure, ke ne ya kamata, ko ba haka ba?
Ki gaya mishi abin da zaki.
Ki ce ke auren nan ba za a ɗaura shi ba sai bayan wata 2 ko wata 3 ko wata 4. Kin ga wannan kin yi shi ne ki ce me ki ce akan shi, me yasa zaki, me yasa sai bayan wata?
Ki tsarkaka kanki. Ai garan tsarkaka kaina.
Ina babu maganan garan tsarkaka.
To me dalili?
Ina son time zan yi kaza, zan yi kaza, ka bada excuses, tunda ke wannan ai private life ɗinki ne, secret ɗinki ne. Kin gane abin da nake nufi?
Na gane.
Yawwa, sai ki ce a'a, ai ni yanzu ina son sai nayi kaza, nayi kaza, nayi kaza, nayi kaza. Amma kin ga in the time you bought time, ko ba haka ba, ki tsarkaka kanki, ki wannan istibra'i das in ba da shi kika yi ba, inda shi ne ku biyu ne ya kamata, ke mijin da zaki auren, in kun yi wani abubuwa a waje, ku biyu ne ya kamata ku zauna ku ce to yanzu Tsakanin ku ya ku,
Tsakanin ku ya ku.
ku ya ku.
za mu yi zaman wata Wata 3.
Wata kaza. Ko iyaye ba su sani ba, amma za mu yi aure sai
Ko haila
kawai ki zo
nan da lokaci.
Za ki haila uku.
saurayi ya zo ya aure ki haka kawai, ya gama toasting ɗinki da komai, sai ya ce, eh to ina son ki zaman tsarkaka. Sai in tambaye ka, da kai muka yi zina? Ka isa ka kalle ni ka ce min in yi zaman tsarkakewa? Do you understand what I'm trying to
Amma in ya faɗa hakan ya ce ki zaman.
Ai ba maganan aure tsakanin mu, akwai ya nuna akwai me ake kira, zato.
Akwai ayar tambaya.
Zargi.
Ayar zargi. So maganan zargi kuma an ce idan ba a ɗaura wannan in tarbin aure ne ko me?
Turba.
Turban aure akan zato ko me ake kira zina, zargin zina. So ba maganan ma aure tsakani. So I think maganan ya ce ta je ta tsarkaka kanta kafin ya ɗaya aure ta, ko ba haka ba, dole ne akwai wani abun da shi yake da masaniya akai, ko su biyu suke da masaniya.
Bari mu bar Alhajin Hajiya Madina haka. Hajiya babu yanzu ai mun bar wannan, bari mu
Magana ce ta gaskiya.
Je ki ci gaba da topic of the
dawo kan maudu'in da muke tattaunawa a kai. Hajiya Madina, shin a cikin rayuwar aure me fi cutar da yaro, rabuwan iyaye ko zama cikin kuncin rayuwa?
Duka.
Ya ga mahaifiyarsa cikin ƙunci. Wanne fi cutarwa?
A duka biyu wallahi, duka biyu.
Duka biyu?
Duka biyu.
Rabuwan iyayen akwai ciwo, sannan kuma in uwar ta gaji ta tafi shi ma.
Akwai rabon iyaye akwai ciwo.
Da kuma zama baba na ƙuntata.
Da kuma zaman da ba daɗi, kullum dukan uwa. Wannan ma duk gaba ɗaya suna ɓata ɗa.
To wanne ne gwara gwanda?
Babu gwara.
Ba gara wallahi. Saboda ko ba komai kamar yadda barista ta faɗa ɗazu cewa yara za su tashi da wannan abin.
Babu gwara. Ai ni har ba gwanda ta tafi. Kin san me, in ta tafi you get over it with time. Wallahi gwanda ta tafi, tafiyanta ko zai wa yaro ciwo, but with time, kin gane, komai na duniya na wucewa.
Haka ne.
Komai da kika gani a duniya na wucewa.
Kuma Allah sa dai in ma ta bar yaran za ta bar su hannun wadda za ta iya duba su.
Tunda uwar iya mutuwa ma bar shi kuma yaron ya girma, ko ba gaskiya bane? So maganan wai wanne ya fi zafi, duka da zafi, amma idan ta tafin, ko ba haka ba, akwai possibility idan maybe in ta tafi da shi ta bashi better life than abin da yake gani a gidan.
Kai.
Akwai kuma possibility da watakila a gidan in ma a ce miji baban ya ƙwace su, maybe ya auro wata wanda ba zai iya wa irin wannan muguntan ba, yaron ya tashi better life.
A wannan zamani yanzu ba dasa ba a wannan.
Gane? Wato
Akwai, bari zan ba labari biyu ne. Akwai wadda aure ya mutu ta bar 'ya'ya huɗu.
Kin gane, da ta bar 'ya'ya huɗu a gidan babansu, sai ta fitanta abinta. Ta je ta gama iddanta, ta fara yawon neman ɗan abin kasuwanci. Da ya samu labari ta fara ɗan kama kuɗi, sai ya kira ta ya ce to ta zo yanzu su raba 'ya'ya.
Ka ji ɗan caburos.
Ah, Chaburos, kin ji?
Ta zo su raba 'ya'yan.
Shi ba zai riƙe duka ba.
Ba zai riƙe su duka hudun ba.
Ɗebi rabi ya yi.
Eh, ta ɗebi biyu ta ban mai biyu.
Sai ta ɗibi mata ta bar mai maza.
To
Because girman da ya mace ya fi wahala.
Ta ɗebi dai biyu ta ban mai biyu.
Da tarbiyyar ya mace shi baba ba zai iya ba.
To amma a gidansa ai akwai wasu 'ya'yan da kuma iyayensu mata suna nan ana tarbiyyantar da wa'annan ɗin ana gani.
Nata ne dai a raba.
Masha Allah, a raba.
Ikon Allah.
To sai ta tafi.
To shi a wani hadisi ya samu wannan?
To ai ke ce kike maganan hadisi a wannan zamani ne yanzu.
Su kawai fitan kai tukunya suke nema.
Ba mai maganan hadisi. Wallahi tallahi. Na sha gaya muku a nan cewa yanzu fa da wuya ki ga mai bauta wa Allah tsakani. Allah ne kawai ya halicce mu, shi ya san mai shi ya san mai bauta masa.
Wallahi bar mu kawai yake kallon ayyuka da zukatan kowa.
Masha Allahu. Da yanzu kuɗi, in aka ce kuɗi ya ɗauke zuciyar mutane daga komai a duniyan nan. Ina gaya miki gaskiya. To tun da ya ji ta fara samun kuɗi ya ce to su raba 'ya'ya. Kin gani?
Ikon Allah.
Kuma ta je suka raba ɗin.
Amma kin san dai mafi yawan iyaye ma mata, especially idan kina da abun hannunki, kina aiki da waye.
E, ke ma ba za ki so a kuntata ma 'ya'yanki ba.
Ba za ki so ki bar 'ya'yanki ba.
A'a.
Mata, in kika ga mace ta yi a bar yara, to wallahi ba ta da wani option ne, kuma ta yi weighing, ta ga probably a gidan baban nasu za su samu better education, za su samu better life, kin gane? At least dai financially baban zai bada enough support da za su gama makaranta, su samu abincin kirki, su samu waye waye waye. Amma in on normal circumstance, wai a ce ita macen she is empowered, maybe tana aiki ko tana da kuɗi ko tana da me, har ƙarshen kotun koli sai sun je dun sai ta karɓi 'ya'yan nan, kin gane? Saboda ai Islamically ma ai yara the first wanda aka bawa 'ya'ya mace ne, ko ba haka ba?
In tana da hali ba.
Aka ce namiji sai ya kai shekara ko 7, mace kuma sai ta tashi aure, kin gane?
Sai ta kai shekaru.
Sai dai idan ke ba za ki iya ba, sai ki bari, sai ki maida. Amma aka ce ko ma ba za ki iya ba, ai na ɗaya sai da aka ce ki kai wa mamanki, ki kai wa sister ɗinki, ko in kika dawo ta gidan su, shi baban ma ba shi aka ce ki ba wa 'ya'yan ba, ki ba wa maman shi, ki ba wa sister shi da waye, kafin har ma ya dawo shi baba can can, maybe na bakwai ne ko na mai, a riƙe 'ya'ya, saboda an san shi namiji ba shi da lokacin tarbiyyar da 'ya'ya.
Baya zama a gida.
Tunda shi mai fita ne, ya je shi nema, ko ba gaskiya ba?
Yanzu fa an zo zamanin da ma wallahi mazan ba sa son haihuwan 'ya'ya.
So shi yasa wasu mata idan za su za su ɗauki 'ya'yansu in za su fita, za ki ga za ta yi duk yadda za ta yi ta ɗibi 'ya'yanta saboda ita ta je ta girmar da su, ta ba su tarbiyya.
Domin gudun irin waɗannan abubuwan.
In ma zai ringa ba da upkeep ne, ya ringa ba da upkeep. Mafi yawan kuma maza yanzu a wannan zamanin shine idan kika fita da 'ya'yanki kika kwashe su, to ki manta da wani upkeep, dun ba sa badawa.
Ba
In ya ma fara, wani zaki ga ya ɗan lallaba ya fara one two one two.
Kaman da gaske.
Kamar da gaske. Wani kuma gaba ɗaya absolute, ai da ana ma masa magana zai ce ake kika ki zama, ke kika kwashe
Zai jaye, ai ke kika ki zama. Haka ne.
Ke kika ɗebe 'ya'ya, ke kika ga za ki iya.
sai ya zauna ya je zuciyar shi ya ba wa kanshi justification, ko ba haka ba? Sai yaran nan sun girma sun zama manyan mutane, ko sun zama ke da a'a, wani ɗana ne, wani ɗana ne, abun kunya. Ɗan nan naka ba abin da ka taɓa masa.
Ya taso baka san karatunsa.
Kin gane? So ni labarin Anti Madina da ya dawo mata da rabi, shi kan ma wataƙila yayi ƙoƙari kenan.
Wallahi da gaske nake gaya miki.
Because akwai yan absolute, ba abin da
Ya ce mata ta zo su raba 'ya'ya. Dama 'ya'yansu huɗu ne, ta ɗebi biyu ta ban masa biyu.
To Allah ya shirye mu.
Allah taya ta riƙa musu.
Wallahi.
A to ai single mothers su suka fi yawa a garin nan.
A'a, ba gari ko a duniya gaba ɗaya zaki ce.
Single mothers.
Saboda ai abubuwa sun sauya.
Yanzu iyaye ne zaki gani a Abuja nan daga 'ya'ya biyu, 'ya'ya uku, 'ya'ya huɗu suna zaune, iyaye mata suna aiki da gidansu da mai aiki da me su suke kulawa da 'ya'yansu. Sun rabu da mazajen, kuma mazajen ba ruwansu da 'ya'ya.
Mazajen sun ƙyale su, sun manta suna da
To ki gaya min, yaran da suka tashi a cikin wannan yanayi, kina ganin za su tashi da zuciyarsu ba takaici, babu ciwo?
Akwai.
To ko ta wani ɓangare
Akwai.
Akwai matsala.
kika duba, za ki ga yara za su tashi da irin wannan abu.
Ni na da wata kawa saboda ba su tashi mamansu ta musu komai. So ita bata san idan ana magana, irin in kana magana about your father, babanka, bata san value baba ba.
Kin gani? Your mother, abin da za su faɗa akan iyayensu.
Ta ce ita babanta ta taɓa ganin shi ko sau huɗu ne.
Allah sarki.
Kin gane? So she doesn't know that father thing, father figure.
Father figure, fatherly love, fatherly relationship, dangantaka tsakanin 'ya'ya da ubansu.
Bata san importance wannan fatherly love da waye ba. Kuma kin san mene? Irin wa'annan idan suka yi aure,
Sai kiga ba sa attaching relevant. Kin gane, wani much relevance to mazajensu.
Da iyaye. Haka ne.
Kin gane?
Saboda ba su san
Ba feelings.
Su san relevant.
To yanzu aka ce an yi aure.
Ba.
Sai kiga su ba su san yadda za su tafiyar da al'amarin maza.
Saboda Mamansu bata tashi da miji ba, ba su san girmama da ake wa miji ba.
To yanzu aka ce an yi aure mara soyayya, ai shine wannan.
Gaskiya za su ga kawai mace ita kaɗai tana iya rayuwa da namiji da ba miji.
Wannan shine aure mara soyayya, because ba ta da wannan feelings ɗin.
To sai ki ga kawai kin zo kin yi aure, ke ga kinan yau, to fine.
Kawai a sunan na yi aure.
Na kin yi aure, maybe soyayya ne ya sa
Kai fushi ma can ka fama, mama na ita kaɗai ta zauna da mu. Sai a hankali. So da fatan masu kallo da sauraro kun ji kuma za ku ɗauki wayannan shawarwari. Masu irin wannan ɗabi'a a cikin maza, da fatan za a ji a gyara, saboda zamantakewan aure ba zama ba ne na ƙuntata ma juna, zama ne na faranta ma juna da kuma inganta duniyarmu da lahiranmu. Da fatan za mu gyara baki ɗaya. Ganin lokacin da aka iban ma shirin yayi du da du, a nan za mu ɗaga ma shirin aya, kanin mu naɗe tabarmar shirin, sai kuma wani mako idan mai duka ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin a kuma wani sabon maudu'i. Yanzu dai a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Tozali International da ke nan babban birnin tarayya Abuja da ta ɗauki nauyin kawo muku shirin na Kallabi, sai mu da muka kasance tare da ku, ni Basira Abdul Gabdo Tongo da kuma masu mana fashin baki Hajiya Madina Dauda na Dabo, shahararriyar 'yar jaridar mu kuma shugaban Muryar Amurka a nan Najeriya, da kuma Hajiya Maimuna Yaya Abubakar, CEO na kafar Tozali International, da muka kasance tare da ku muke muku godiyar kallo da kuma sauraro. Bissalam.